Ci gaban labarin Aure ko Boko, kashi na 15.
Ni zan je gida yanzu in samu maka abin da zaka ci. Na yi waya da Yaya Rabia, ta ce tana zuwa yanzu. Bai ce komai ba sai mai da idanunsa ya rintse. Mutumin ya fice ba tare da sun lura da shi ba. Sa'adatu da Lawal ma suka fita. Shi Lawal sallah zai iya dawo, ita kuma a daidaita ta hau zuwa unguwar su Ɗorayi. To ba tafi awanni 2 ba ta dawo da flask ɗin shayi da na abinci. Ta musu tuwon dawa miyar busasshiyar kuɓewa. Lawal ya zuba masa, ita kuma ta ɗauna Halima ta tafi. Kwanan su 5 kenan suna jiya Hashim da Halima. Halima ta fara jin ƙarfin jikinta, da ta tambayi Hashim, sai Sa'adatu ta gaya mata komai. Halima ta yi wani irin limshe idonta. Gidan da ya rage musu ma ya sayar, ɓarayi sun ƙwace kuɗin, mota ta buge shi duk a dalilinta. Ko dai gaskiya Yaya Rabia ta faɗa, farar kafa ce da ita. Yaya Rabia tun zuwanta na farko da Sa'adatu ta gaya mata duk abin da ya faru, takaici bai bata ta ƙara dawowa ba. Ko duba Halima bata shiga ba, sai abinci take aiko musu kullun sau 3 a rana. Don haka Sa'adatu ta huta komawa gida yin girki. To an riga sallamar Halima bayan likitoci sun tabbatar da ƙoshin lafiyarta da ta abin da ke cikinta. An daɗe da mai da Hashim ɓangaren maza wanda aka yi wa aikin ƙashi. Ana yi gobe za a sallame shi, mutumin da ya kaɗe shi ya zo don su sallama ta ƙarshe. To bayan sun gaisa sai ya ce da shi, suna na Alhaji Aminu Kwangila, ni ɗan Kano ne gaba da baya. Sana'a ta ita ce kwangila, na tausaya maka kan abin da ya same ka. Allah ya maka sakayya ta alkhairi. Ga wannan na baka kyauta fi sabilillahi, amma ka tabbata ka je banki ka buɗe account ka zuba su a ciki. Yanzu Najeriya ba irin ta baya bace, ba tsaro, ba gaskiya, ba tausayi a zukatan ɓata gari. Kada ka ƙara yawo da kuɗi masu kauri a jikinka. Take ya ajiye masa cek na kuɗi, wuri na gugar wuri har naira miliyan 3. Hashim sai ya kasa gaskata abin da yake gani, don haka sai ya kasa magana, ya zama abin da Bature ke cewa speechless, wordless, motionless. Har sai da ya ji Alhaji Aminu yana masa sallama zai tafi. Ya sauko daga gado ya bashi hannu, idanuwansa ta fawaye. Allah ya maka sakayya da mafificin alherinsa. Amin kanina, Allah ya baka lafiya. Daga haka sai ya fice, sallama su da Alhaji Aminu kenan. To washe gari sai aka sallame shi, bai zarce ko'ina ba daga asibiti sai bankin Zenith. Ya buɗe account, ya karɓi kuɗinsa ya alkinta su. Aka bashi ATM card, ya ciro wasu masu dama ya nufo gida. Halima zaune ita da zunguraren ciki, daga ita har jaririn ta ƙugi cikinsu yake yi, rabansu da abinci tun kokon safe, wadda maƙwabciyar suke siyarwa, da ta sayi na naira 30 ta sha, shikenan. Jiran dawowar Hashim ɗin take yi, don yau za a sallame shi, ba ta da kuɗin motar da za su je su taho tare. Kafafunta miƙe kan ya galgalalliyar kujerar falonta, wacce tun ta aure, ta tsufa, yadin ya faffarke ta ɓirma ciki. Tunani take kafin ta haihu za ta kwashe su ta siyarwa Lawan da yake kafinta, in ya so, ko riga ce ta siya wa bebinta da kuɗin. Hashim ya shigo da sallama, hannunsa riƙe da ledoji manya-manya. Rabanta da ta ji muryar Hashim da wannan karsashi ba za ta iya tunawa ba. Hankali ya zauna saboda kafarsa ba duka ta warke ba. Wani kasalallen murmushi ya kashe Halima da shi. Sanu da gida maman yin nata. Murmushi ta yi masa. Sanu da dawowa, ya jikin naka? Alhamdulillah, kafa ta yi kyau. Sai dai a can ciki ina jin ciwo sosai. Leda farko ya janyo ya buɗe, ya fiddo kwalin ɗanyar madara. Madarar da sai sanyin raɓa take yi, kara a jikinta. Yawun Halima ya yi bala'in tsinkewa. Masharaban duniya da ayyaraye, Halima ta ce a zuciyarta kafin ta gama haɗa miyau. Hashim ya fito wata zazzafar gasassar kaza, gashin da aka yi wa na 'yan birni, an yayyanka, an zuba mata kayan haɗi yankakkuwa kanta. Tura su yayi duka gaban Halima, cike ƙoshi sweetheart. Abinka da mai tsohon ciki, tana aika madarar na a cikinta, dan cikinta wani irin juyi ya hauyi. Tabbacin bai taɓa cin abu mai daɗin wannan ba. Saboda ɗaukantuwa da cin nama, bata samu zarafin yi wa Hashim tambayoyi ba, ai sai da ta ci ta ƙoshi. A lokacin shi kuma Hashim ya tafi ne don yayi wanka. To da ta buɗe sauran ledojin, hawayen daɗi ne suka zubo mata. Shawul ɗin ɗaukar jarirai guda uku, kayan sanyi saki uku, irkekiyar diyafa da kayan bebi wajen kala 20, ga wani tsadaddan leshi ruwan zuma mai duwatsu Da ratsin chocolate color, atamfa Holland, sufa da shadda, mayafai da suka shiga da kayan, ga kuma jaka da takalma flat. Hashim ya fito, ya tadda ta tana duba kayan da suka haɗa ido, tambayoyi da tuhuma ne falaidanta. Murmushi ya wuce yana saka kaya, sai dai shirya ya fresh abinsa, sannan sai ya zo ya fayyace mata komai. Farin ciki ya nuna akan fuskarta, amma sai ta ce, "Wannan yayi yawa Cherry, ya baka ne don kai wani muhimmin abu da su, bai kamata mu yi bishasha ba. Kada ka manta ba mu da sauran kadara fa yanzu." "Na sani sweetheart, to amma ban ga amfanin arzikin da ba za ki ci shi ba. Bai fa 150,000 na kashe ba, na kuma ware na ragon suna. Sadatu zan saya mata firji ta fara sana'a, ke ma haka in kina so. Sannan kiwon kajinki zan mayar miki, duka duka za a kashe da 500,000 ne kawai. Sauran miliyan 2 za mu yi shawarar genuine business ɗin da za mu yi." Halima ta ɗan yi tunani ta ce, "Duniyar baki ɗaya yanzu ta information technology ce. Ina ganin ka kama babban shago a bakin titi, a yi business center da internet cafe, a kuma dinga sayar da kayayyaki na waya a shagon, a sayi injin photocopy da duk abin da ya shafi kwamfuta. Na tabbata zai samu karbuwa. Dama kuma ga ka guru ne kai akan kwamfuta." Murmushi yayi sai ya jawo ta ɓarin jikinsa. "Gaskiya mata ta wayayya ce, kowane lokaci tunaninta mai kyau ne. Wannan shawara ce mai kyau, kuma da ita zan yi amfani insha Allahu." To kafin Halima ta shiga EDD ɗinta, a duk abin da suka shawarta ya kammala. Tare suka zauna suka tsara komai suka lissafa. Kyakkyawan business center da internet cafe ya kammala akan titin tsohuwar jami'ar Bayero. Yanzu sun mai da hankalinsu ne kan jiran haihuwar Halima. Sa'adatu ta yi matuƙar murna da ƙatoton freezer ɗinta, iri ɗaya da na Halima. Ga kajinta sun dawo, rayuwa ta fara musu garɗi. Hashim kullum ya tafi shago hankalinsa yana kan Halima, don haka sai ya siya musu sababbin ƙananan wayoyi shi da ita. Akai akai yake kiranta yana jin halin da take ciki, sannan ƙarfe 5 sai ya rufe shago ya dawo gida. Sai yanzu ne da ta waya sai ta tuno da lambar wayar Hanan da Sewun ya taɓa bata. Ta mata kyakkyawan ɓoyewa a cikin filanta. Yau da Hashim ya fita ne sai ta tuno da lambar. Ta taka tinkis tinkis da zunguraren cikinta ta ɗauko takardar. Bugun farko layin ya shiga, to amma har ta tsinke ba ɗaga ba. Haka dai ta ta gwadawa har Allah ya taimake ta mai waya ta ɗaga. "Hello?" Hanan ta faɗa da muryar gayinta wadda har yanzu bata taɓa canjawa ba. Halima ta linshe idanta, wani irin farin ciki ya ratsa ta a karon farko da ta ji muryar Hanan bayan rabuwarsu shekaru kusan 5. Ta ce, "Sunana Halima Zubair Numan." Hanan na kwance take bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Ta kankama wayar hannunta da ƙarfi ta ce, "Sislima, ke ce? Don Allah ina kike duk tsawon wannan lokaci Sislima? Shine kika bar yar uwarki cikin wahala da kakanikaye da rayuwar kaico, babu kowa a gare ta? Ke ce kika bar ni Hanan. Bayan tafiyar ki Fatakwal baki ƙara kira na ba. Ni idan na kira ba ta shiga. Muka zo muka bar Abuja zuwa Kano. Tun daga nan rayuwa sai ta zama ba irin ta da ba. Abubuwa sun yi matuƙar canjawa Hanan. Abubuwa masu tsananin tashin hankali da takaici. A taƙaice dai watan da ya gabata ma na zuwa Abuja don neman shiryawa da mahaifinmu. A ƙarshe ya kore ni Hanan, ya bi ni da muguwar addu'a, sai wanne ya bani lambarki. Yanzu dai ina gab da haihuwa Hanan. Gaya min yaya kike rayuwa, domin na ji wani abu mara daɗi a bakin daɗi." Tunda ta fara bayani ko sau ɗaya bata tsaya ta shaƙe numfashi ba don tsoron kada Hanan ta sake kuɓuce mata. Hawaye sai ambaliya suke a fuskarta. "Salim ya sake ni sis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," in ji Halima. Hanan ta kankama wayar hannunta sosai don kada Halima ta ƙara kubuce mata. A gurguje sai ta shiga bata labari. "Bayan mun rabu, Fatakwal muka koma. Zamana da Salim zama ne na soyayya zalla. Yana sona yana kula da ni shekara 2 babu haihuwa. Sai bari kawai da nake yi. Dadi bai taɓa nema na ba ko sau ɗaya. Dangina ko na mama ban san inda zan gansu ba. Aka zo aka yi madaɗin Salim sarauta.
Muka dawo arewa. Nan maman Salim ta ce masa sai dai ya bar ni a wajensu ya koma shi kaɗai, idan ya so ya dinga zuwa duk ƙarshen wata. A wannan zama da na yi tare da su ne suka gane komai da ya shafe ni. Ba ni da dangi, ubana ya sallame ni. A matsayinsa na jinin sarauta, wannan abun kunya ne a tattare da su. Su haɗa iri da ni, jikokinsu za su tashi babu dangin uwa, wanda su kuma hakan abun kunya ne a gidan sarautarsu. Suka yi wa Salim umarni ya sake ni, suka aura masa bai asali da gatan iyaye. An raini family ɗinsu da bin umarnin na gaba, don haka Salim ya rufe ido ya bani takardar saki har guda biyu. Ba irin neman da ban miki a Abuja ba, har gidan da kuka zauna na bincika na je, sai na tadda wasu a gidan. Suka ce ai kun daɗe da tashi, ba su san inda kuka koma ba. Za ki ce waya. To bayan mun koma Port Harcourt na canja layi. Na canja layi ne don in kori samarina saboda in kare daraja aurena. Na manta cewa lambar kina ciki, kuma na lalata wannan layi. Dole kan ba yadda zan yi na dawo gida kamar yadda ya kore ki, ni ma haka ya ƙara korata, amma ban yadda na tafi ba. A wajen motoci nake shimfiɗa ɗan kwalina na kwanta har tsayin kwana 3, duk yana kallo na ta CCTV. To a rana ta huɗu ban sani ba ko tausayi na ya ji, sakamakon ruwan sama mai tsawa da ake ta yi yana duka na, yasa sai wani ya kirawo ni, ya tambaye ni me ya dada ni, sai na gaya masa komai. Ya ce da ni, yanzu kin yadda wannan shine abin da nake gudar muku? Wulakanci da tozarcin maza? A raina na ce kai ka jawo aka wulaƙanta ni ai, tunda kai ka maida ni mara gata dan kawai na zaɓi aure. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kai matakin da ka bar kowa zai iya taka ni. Da ka kare min alfarmata ta uba, da ba wanda zai iya wulaƙanta ni ai. Ya ce da ni, bisa sharaɗi uku zaki zauna tare da ni. In kin amince to, idan baki amince ba ki manta kin taɓa sani na a rayuwarki. Na farko, ba za ki ƙara yin aure ba, ba za ki alaƙa da Halima ba. Za ki koma karatu ki ƙaro masters ɗinki, ki da ki koma aikinki a NCC. Duk na amince, saboda ba ni da zaɓi. Na koma Mexico tsayin shekara guda, na haɗo masters ɗina na dawo, kuma ya ɗora ni akan kujerarki. Hanan ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. Sai ga Salim ya da yana so ya maida ni ɗaki na mu zauna a Port Harcourt ba da sanin iyayensa ba. Na gaya miki muna son juna da Salim. Iyaye ne suka raba mu ta ƙarfin gaske. Na duba na ga babu mafita. Koman nawa ba zai yiwu ba ba tare da daɗi ya sani ba, kuma ba tare da ya sake korata ba. Gashi ina son Salim, so mai tsanani ba ɗan kaɗan ba. I'm sorry, Sis Lima. Na san ba za ki farin ciki da abin da za ki ji ba. I'm going to break your heart. Kawai dai a taƙaice, sai muka ga tunda aure ya gagara, kawai bari mu ci gaba da rayuwarmu ba tare da igiyar aure ba. Kullum daɗi ya fita ko ya tafiya, to ni da Salim muna tare a hotels. Zancen nan da nake miki ciki ne a jikina wata 5. Mun yi mun yi ya fita yaƙi. Idan na haife cikin nan, Sis Lima, zai karya darajar gidansu, gidan sarauta. Abun kunyar da ya fi musu rashin asalina da rashin mahaifana. Shi kuma daɗi zai raina ɗan shege a gidansa tunda ya ƙi karɓar na sunna. Hanan ta ƙarasa magana ta cikin matsanancin kuka. Halima ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan abu sai ta kasa cewa komai. Sai sauraron kukan Hanan mai keta zuciya. Daga baya bayan ambaton sunayen Allah da take yi, sai ta samu ƙwarin gwiwa cewa Hanan, kada ki ƙara ƙoƙarin zubar da cikin wata 5. Zaki asarar rayuwarki a banza. Idan sun ƙi karɓar ɗan, ni ki bani zan haɗa da nawa in riƙe mana Hanan. Ki bar su su girbi abin da suka shuka. Lallai tsakanin iyaye da 'ya'ya ma akwai hisabi, wata shari'ar sai a lahira. To tun daga wannan rana kullum sai ɗaya ta kira ɗaya, sai ɗaya ta ji halin da 'yar wata take ciki. Hatta motsin jariran da ke kwance ƙarƙashin mararsu sai sun gaya wa juna. A ranar Hanan ta ce ta tura mata account number ɗinta, za ta turo mata kuɗi ta siyayyar haihuwa. Halima ta girgiza kai. Na haramta wa kaina kuɗin jikin daɗi har abada. Daga ranar da ya ce kada Allah ya sa na haihu lafiya, kada ki damu. Babu abin da Cherry bai siya mana ba. Ke har ɗinkin fita suna ya karɓo, duk da ya ce ba wai taro za mu yi ba. Hanan ta ce ya mai gumina ne, tunda aiki nake yake biya na. Halima ta ce ki bar zancen nan dan Allah.
Ba zan karɓi kuɗin NCC ba, ko da ku zan yi yawo tsirara. A daren ranar naƙuda ta kama Halima, ta kwana cikin gumurzu, sai daga gari ya waye suka wuce asibiti. Tana shiga ɗakin haihuwa ta sunkuto kyakkyawar ‘'yarta mai tsananin kama da ita, kamar dai yadda mafarkin Hashim yake. Duk addu'o'in da suka kamata, Hashim ya yi wa ‘'yarsa. Ya ɗaga rigarta wajen al'aurarta ya karanta mata, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. To da Halima ta dawo hayyacinta, sai ya ɗauko ‘'yar ya ɗora mata akan ruwan cikinta. Tana murmushi, ta yunƙura ta riƙe bebin sosai a ƙirjinta. Sannan ne sai ta sa ta gaba da kallo. Kyakkyawar fuskar ta irin tata. To amma hatta yatsun hannunta da na kafa irin na Hashim ne. Ta sumbaci 'yar, Hashim kuma ya sumbace su tare. Ya sai ta waya sai musu hoto su uku. Don Allah ka tura wa Hanan. Halima ta faɗa wa Hashim. Cherry, kin fa sani, kin sani ba ta ƙaunata, ta yaya zan tura mata hoton 'yata? Halima ta murmushi. Hanan ɗin da ka sani a baya ba ita bace yanzu. Har fa cewa take yi in gaishe ka. Ta karanto masa lambar Hanan, ya sebin ya tura mata hoton. Sai ga wayar Hanan nan da nan ta wayar Hashim. Hashim ya miƙa wa Halima, muryarta a hankali take fita ta ce, Hanan, kin ga yarki ko? Lebo akwai wahala. Allah ya ji kan mamanmu ya haskaka kabarinta. Ban taɓa ganin abin da ya shiga raina nake so irin jaririyar mu ba. Hanan ta faɗa da murmushi mai sauti. Dole ne anti ta zo ganin ɗiyarta. Idan na zo Kano, wace unguwa zan ci a kai ni? Halima ta zaro ido. Kada ki abin da zai ja miki matsala da daɗi. Ba ma haka ba. Bai kamata ki kamo hanya ba a cikin condition ɗin da kike. Allah ya gani cikin ki ba na halal bane. Ba kuma murna nake da faruwa hakan ba. Ta ma so nake ki haife shi lafiya. Ina so ne ya zama ayar Allah ga daɗi. In an hana ka aure, ai ba za a hana ka haihuwar ɗan zina ba. Kawai sai waɗanda Ubangiji ya tsallaka. Hanan, duk abin da zaki haifa ɗa ne, ɗana ne, ni zaki haifarwa. Ki zaman ki ba sai kin zo ba. Addu'ar ki za ta riske mu har inda muke. Hanan, na daɗe da gane ba tarin dukiya shine jin daɗi ga ɗiya mace ba. A'a, samun miji na gari mai son ta da tausaya mata, wanda zai tsare mata lalurorinta iya ƙarfinsa, ya ba ta soyayya da ƙauna da gangar jiki da zuciyarsa, shine babbar sa'ad da mace za ta yi a rayuwar duniya. Daga haka babu abin da ya rage mata sai zaman neman cikawa da imani. Hana na kwance take bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Ta kankama wayar hannunta da ƙarfi ta ce, Sislima, ke ce? Don Allah ina kike duk tsawon wannan lokaci, Sislima? Shine kika bar yar uwarki cikin wahala da kakanikaye da rayuwar kaico, babu kowa a gare ta? Ke ce kika bar ni, Hanan. Bayan tafiyar ki Fatakwal baki ƙara kira na ba. Ni idan na kira ba ta shiga. Muka zo muka bar Abuja zuwa Kano. Tun daga nan rayuwa sai ta zama ba irin ta da ba. Abubuwa sun yi matuƙar canjawa, Hanan. Abubuwa masu tsananin tashin hankali da takaici. A taƙaice dai watan da ya gabata ma na zuwa Abuja don neman shiryawa da mahaifinmu. A ƙarshe ya kore ni Hanan, ya bi ni da muguwar addu'a, sai wanne ya bani lambarki. Yanzu dai ina gab da haihuwa Hanan. Gaya min yaya kike rayuwa, domin na ji wani abu mara daɗi a bakin daɗi. Tunda ta fara bayani ko sau ɗaya bata tsaya ta shaƙe numfashi ba don tsoron kada Hanan ta sake kuɓuce mata. Hawaye sai ambaliya suke a fuskarta. Salim ya sake ni sis. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Halima. Hanan ta kankama wayar hannunta sosai don kada Halima ta ƙara kuɓuce mata. A gurguje sai ta shiga bata labari. Bayan mun rabu, Fatakwal muka koma. Zamana da Salim zama ne na soyayya zalla. Yana sona yana kula da ni shekara 2 babu haihuwa. Sai bari kawai da nake yi. Dadi bai taɓa nema na ba ko sau ɗaya. Dangina ko na mama ban san inda zan gansu ba. Aka zo aka yi ma daɗin Salim sarauta, muka dawo arewa. Nan maman Salim ta ce masa sai dai ya banna a wajen su ya koma shi kaɗai, idan ya so ya dinga zuwa duk ƙarshen wata. A wannan zama da na yi tare da su ne suka gane komai da ya shafe ni.
Ba ni da dangi, ubana ya sallame ni. A matsayinsa na jinin sarauta, wannan abun kunya ne a tattare da su. Su haɗa iri da ni, jikokinsu za su tashi babu dangin uwa, wanda su kuma hakan abun kunya ne a gidan sarautarsu. Suka yi wa Salim umarni ya sake ni, suka aura masa bai asali da gatan iyaye. An raini family ɗinsu da bin umarnin na gaba, don haka Salim ya rufe ido ya bani takardar saki har guda biyu. Ba irin neman da ban miki a Abuja ba, har gidan da kuka zauna na bincika na je, sai na tadda wasu a gidan. Suka ce ai kun daɗe da tashi, ba su san inda kuka koma ba. Za ki ce waya, to bayan mun koma Port Harcourt na canja layi. Na canja layi ne don in kori samarina saboda in kare daraja aurena. Na manta cewa lambar kina ciki, kuma na lalata wannan layi. Dole kan ba yadda zan yi na dawo gida kamar yadda ya kore ki, ni ma haka ya ƙara korata, amma ban yadda na tafi ba. A wajen motoci nake shimfiɗa ɗan kwalina na kwanta har tsayin kwana 3, duk yana kallo na ta CCTV. To a rana ta huɗu ban sani ba ko tausayi na ya ji, sakamakon ruwan sama mai tsawa da ake ta yi yana duka na, yasa sai wani ya kirawo ni, ya tambaye ni me ya da ni, sai na gaya masa komai. Ya ce da ni, yanzu kin yadda wannan shine abin da nake gudar muku? Wulakanci da tozarcin maza? A raina na ce kai ka jawo aka wulaƙanta ni yayi, tunda kai ka maida ni mara gata dan kawai na zaɓi aure. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kai matakin da ka bar kowa zai iya taka ni. Da ka kare min alfarmata ta uba, da ba wanda zai iya wulaƙanta ni yayi. Ya ce da ni, bisa sharaɗi uku zaki zauna tare da ni. In kin amince to, idan baki amince ba ki manta kin taɓa sani na a rayuwarki. Na farko, ba za ki ƙara yin aure ba, ba za ki alaƙa da Halima ba. Za ki koma karatu ki ƙaro masters ɗinki, ki da ki koma aikinki a NCC. Duk na amince, saboda ba ni da zaɓi. Na koma Mexico tsayin shekara guda, na haɗo masters ɗina na dawo, kuma ya ɗora ni akan kujerarki. Hanan ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. Sai ga Salim ya da yana so ya maida ni ɗaki na mu zauna a Port Harcourt ba da sanin iyayensa ba. Na gaya miki muna son juna da Salim. Iyaye ne suka raba mu ta ƙarfin gaske. Na duba na ga babu mafita. Koman nawa ba zai yiwu ba ba tare da daɗi ya sani ba, kuma ba tare da ya sake korata ba. Gashi ina son Salim, so mai tsanani ba ɗan kaɗan ba. I'm sorry, Sis Lima. Na san ba za ki farin ciki da abin da za ki ji ba. I'm going to break your heart. Kawai dai a taƙaice, sai muka ga tunda aure ya gagara, kawai bari mu ci gaba da rayuwarmu ba tare da igiyar aure ba. Kullum daɗi ya fita ko ya tafiya, to ni da Salim muna tare a hotels. Zancen nan da nake miki ciki ne a jikina wata 5. Mun yi mun yi ya fita yaƙi. Idan na haife cikin nan, Sis Lima, zai karya darajar gidansu, gidan sarauta. Abun kunyar da ya fi musu rashin asalina da rashin mahaifana. Shi kuma daɗi zai raina ɗan shege a gidansa tunda ya ƙi karɓar na sunna. Hanan ta ƙarasa magana ta cikin matsanancin kuka. Halima ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan wannan abu sai ta kasa cewa komai. Sai sauraron kukan Hanan mai keta zuciya. Daga baya bayan ambaton sunayen Allah da take yi, sai ta samu ƙwarin gwiwa cewa Hanan, kada ki ƙara ƙoƙarin zubar da cikin wata 5. Zaki asarar rayuwarki a banza. Idan sun ƙi karɓar ɗan, ni ki bani zan haɗa da nawa in riƙe mana Hanan. Ki bar su su girbi abin da suka shuka. Lallai tsakanin iyaye da 'ya'ya ma akwai hisabi, wata shari'ar sai a lahira. To tun daga wannan rana kullum sai ɗaya ta kira ɗaya, sai ɗaya ta ji halin da 'yar wata take ciki. Hatta motsin jariran da ke kwance ƙarƙashin mararsu sai sun gaya wa juna. A ranar Hanan ta ce ta tura mata account number ɗinta, za ta turo mata kuɗi ta siyayyar haihuwa. Halima ta girgiza kai. Na haramta wa kaina kuɗin jikin daɗi har abada. Daga ranar da ya ce kada Allah ya sa na haihu lafiya, kada ki damu. Babu abin da Cherry bai siya mana ba. Ke har ɗinkin fita suna ya karɓo, duk da ya ce ba wai taro za mu yi ba. Hanan ta ce ya mai gumina ne, tunda aiki nake yake biya na. Halima ta ce ki bar zancen nan dan Allah, ba zan karɓi kuɗin NCC ba, ko da ku zan yi yawo tsirara. A daren ranar naƙuda ta kama Halima ta kwana cikin gumurzu, sai daga gari ya waye suka wuce asibiti.
Tana shiga ɗakin haihuwa ta sunkuto kyakkyawar ‘'yarta mai tsananin kama da ita, kamar dai yadda mafarkin Hashim yake. Duk addu'o'in da suka kamata, Hashim ya yi wa ‘'yarsa. Ya ɗaga rigarta wajen al'aurarta ya karanta mata, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. To da Halima ta dawo hayyacinta sai ya ɗauko ‘'yar ya ɗora mata kan ruwan cikinta. Tana murmushi, ta yunƙura ta riƙe bebin sosai a ƙirjinta. Sannan ne sai ta sa ta gaba da kallo. Kyakkyawar fuskar ta irin tata. To amma hatta yatsun hannunta da na kafa irin na Hashim ne. Ta sumbaci 'yar, Hashim kuma ya sumbace su tare. Ya sai ta waya sai musu hoto su uku. Don Allah ka tura wa Hanan. Halima ta faɗa wa Hashim. Cherry, kin fa sani, kin sani ba ta ƙaunata, ta yaya zan tura mata hoton 'yata? Halima ta murmushi. Hanan ɗin da ka sani a baya ba ita bace yanzu. Har fa cewa take yi in gaishe ka. Ta karanto masa lambar Hanan ya sebin ya tura mata hoton. Sai ga wayar Hanan nan da nan ta wayar Hashim. Hashim ya miƙa wa Halima, muryarta a hankali take fita ta ce, Hanan, kin ga yarki ko? Lebo akwai wahala. Allah ya ji kan mamanmu ya haskaka kabarinta. Ban taɓa ganin abin da ya shiga raina nake so irin jaririyar mu ba. Hanan ta faɗa da murmushi mai sauti. Dole ne anti ta zo ganin ɗiyarta. Idan na zo Kano wace unguwa zan ce a kai ni? Halima ta zaro ido. Kada ki abin da zai ja miki matsala da daɗi. Ba ma haka ba. Bai kamata ki kamo hanya ba a cikin condition ɗin da kike. Allah ya gani cikin ki ba na halal bane. Ba kuma murna nake da faruwa hakan ba. Ta ma so nake ki haife shi lafiya. Ina so ne ya zama ayar Allah ga daɗi. In an hana ka aure, ai ba za a hana ka haihuwar ɗan zina ba. Kawai sai waɗanda Ubangiji ya tsallaka. Hanan, duk abin da zaki haifa ɗa ne, ɗana ne, ni zaki haifarwa. Ki zaman ki ba sai kin zo ba. Addu'ar ki za ta riske mu har inda muke. Hanan, na daɗe da gane ba tarin dukiya shine jin daɗi ga ɗiya mace ba. A'a, samun miji na gari mai son ta da tausaya mata, wanda zai tsare mata lalurorinta iya ƙarfinsa, ya ba ta soyayya da ƙauna da gangar jiki da zuciyarsa, shine babbar sa'ad da mace za ta yi a rayuwar duniya. Daga haka babu abin da ya rage mata sai zaman neman cikawa da imani.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.